Mutum ne namiji aka bashi, mutum ne namiji ya yi mafarki ga shi nan an bashi kwai guda uku, shi mafarkinsa kenan. Amma da aka bashi kwan kuma sai ya zama koyayen ya riƙe suna ga ko a hannunsa ko ya sa su a wani guri ne a mafarkin, Allahu a'lam, dan bai yi bayani ya aka yi suka kyankyashe ba. So kuma sai ya ga har koyayen ga sunan sun kyankyashe. To yaya ne ma'anar wannan mafarki nasa? Shi mafarki, idan kai mafarki an baka koyi, a idan kwan a dafaffe ne ko soyayye, to ana nuna ma wani alkhairi ne na dukiya da za ka samu ta dalilin wani. Idan ka san fuskar mai baka, to insha Allah za ka samu wani arziki ne ta dalilinsa. In kuma aka ce baka san me baka ba, to kawai an baka abun mubham ne a rufe, so za a samu wani arziki da ci gaba ta dalilin wani zai iso hannunka. Idan kwai ne aka baka normal haka ba a dafa ba, to shi kuma wannan kai tsaye idan har kwan ka gan shi ga shi nan a hannunka, to ana nuna ma wai za ka yi mu'amala da wata dukiya ne. Idan har kamar wannan wanda ya ga ya kyankyashe a hannunsa, to za a ba shi wata dukiya ne wacce take ba mai yawa ba, amma kuma in Allah ya yarda zai ta juya ta, za ta zama wani abu zai amfana insha Allah. Wannan shi ne. In kuma aka baka kwai sai ka gan shi misali kwan ɗanye ne ya fashe haka, ko kana shan sa haka ɗan, in an baka kwai ɗanye haka sai ka ga ya fashe, in ya taɓa jikinka, to wata dukiya ce za ka same ta wacce ba mai daɗi ba. Eh, ba mamaki ta zama ta haramun ci. In kuma ya zama a kai tsaye an baka sai ya zama ƙoyayen suka fashe, to wani abu ne na asara zai biyo hannunka, sai ka nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala da abin da ka gani, wallahu a'lam.